Kwana lafiya. Zai yiwu? Lokaci ko? Praise the Lord. Praise the Lord. Na yi wani aboki, ina ban labari. Ana buki a gidansu, sai ya kwanta yana bacci. Bacci ba bacci ba. To a wajen akwai wani ɗaki yana fuskanto shi a wajen shi na yaronsa. Sai wata yarinya ɗan gidan ta kai samari ciki. Suna ta taɗi ne, kunninsa yana can yana sauraron su ga me zai faru. Shi ya baya so a yi halin banza. Ina asiri zai tono? Wai saurayi ya yi miƙa, wai ina ne kun fitsarin ku? Ita mai yarinya. Sai ta ce, ba ka sani ba? Eh, to zo, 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 zo ki raka ni. Ya suka tafi gun fitsari. Sai abokina ji ruhun shi yana bim, yana bim, sai ce kai, bai ga da fitsarin nan. Sai ya dawo, sai ya tsaya. Wai ya tsaya so tattar, wai ta zage ma wando. Kuna dariya ko? Yana faruwa a ina ma kirki. Munafukai. Masu yi ba nake cewa munafukai. In ba ki a ciki ba ruwanki. Kuna dariya? Ya ce ke a zage wando. Sai yi musu wani zagi, ya ce kun ci kaza kaza. Ice ya waika, ya waika, haushi bai riƙo komai ba, bare ici more. Nan da nan sha kwana, saurayin ya ce kamar gida. Ita kuma ice ba ma za ki je wajen ubanki ba, shiga ɗakin matata ki kwanta. Tunda ina da turaka, ba inda za ki, dan kada su je can su haɗu. Ice shiga ki kwanta, ba ki fitowa nan sai mun addu'a safe ne. Praise the Lord. Kuna dariya, kuna buɗe baki ya kai ku ji, aƙalla ‘yan mata nan za ku kai kusan 200.
Sun fi mu yawa.
In ta ɗauro sai an samu wacce ta family planning ko allura ko an sa mata da kuma sanin iyaye ko dangi da a duk kunyar duniya gara a ji ta lahira. Wacce ta sa family planning ta mai da ita, ta mai da kanta menene? Eh?
Karuwa.
Kuma da likita nan akwai hoto, da ni ina zan ce kamar wa'azin Yahaya mai baptisma ne da irga Yesu. Kun san shi in ya kalle ka, in kai mazinaci ne ba sai ka gaya ba. Ruhu ya gaya masa. Shi yasa wa'azinsa yake da zafi. In ka tawo ka tawo ce kai mazinaci ko? Wa ya gaya maka ka gujewa fushin Allah? Malam, ba kai nake nuna ba. Praise the Lord. Wa ya gaya maka ka gujewa fushin Allah mai girma? Ka tuba. Wa'azin Yahaya yana yin shi da zafi. Yanzu fastoci za su yi wannan wa'azin da wuri za a canza musu wurin aiki.
Kana Facebook.
Ku ne za ku tada hayaniya.
Za ki gani.
Ai ya faɗi laifi na, bari in ɗan yi.
Wannan haka.
Ubangiji ya ce na zo da cika Attaura da koyarwar annabawa. Ya ce in har ka dubi mace ko kin dubi namiji duban sha'awar yin zina ko fasikanci ko yin zina zuci, wannan zunubi ne bisa ga littafin Matiyu Sura 5 aya 27 zuwa 28. Praise the Lord. Ku ji an ce dube sha'awa ka yi menene? Ka yi zina. Ina masu zuwa hira? Dube ba aka ce kawai. Ina tabbatar muku Christianity ba maganar wasa ba ne. Hello. Akwai wani littafi ina tare da shi da nake karanta, ni nan da na karanta akwai, a nan da na fara karanta littafin nan ban bacci ba Direba ɗaya bai mutu ba, sai dai mota ta lalace. Praise the Lord. Wannan da yake ba da labari yana ɗaya daga cikin Allah da ya saukar masa wahayi, Yesu ya ɗauke shi zuwa gidan wuta. Yana zuwa gidan wuta ana gane mutum, yana zuwa Yesu bai haɗa shi da kowa ba sai da wannan yarinya. Yana zuwa ya ce, "Wacce, me ya kawo ki nan? Ke da mun buɗe coci da ke, mun kai bishara unguwar suwani, mun yi kaza, mun yi kaza, amma me ya kawo ki gidan wuta?" Sai ta ce, "Ai wani, tun ran da muka rabu muka tafi bautar ƙasa, na ɗau wani yaro, aiki na da shi shine zina. Tunani na in na sauka zan je in samu fasto in tuba, sai kuma mutuwa ta zo, sai na tsinci kaina a haka." Kai ku ji matasa, zunubi ba shi ba ne illar, zunubi shi ne rashin tuba. Wato i zaman maka abinci a yi ta wa'azi, kai furfur, fasto yi wa'azi, jama'a su yi wa'azi, ka daina, sai ka ɗau mai wa'azin mahaukaci. Inda na gane maganar nan gaskiya ce, ka duba ɓarawon nan. Tantiri ne ba, ɗan iska, ɓarawo. Aka gicciye shi da Yesu, tare da Yesu. Amma nan take da ya tuba, mai Yesu ya ce, "Yau za ka sami da ni a ina?" Ka duba duk abin da ya ci banza. Wato haka ma zina, haka rayuwa take. Idan na ci wuya, na ci wuya, a ƙarshe na ƙare da zunubi, gidan wuta zan tafi. Ka kalli wannan abin da kyau, kai ka ɗau hotonsa. Rayuwa mai bi ana so kullum ka natsu akan abin da ake gaya maka. Wani nan ya zo wannan program gaskiya ba don program ɗin zo ba, ya zo domin mai binsa ne. Wani nan ta zo program ɗin nan ba don Allah ta zo ba, ta zo domin ta ga saurayinta. Wannan inda wannan hali kika zo, ki tuba. Kwanan nan mun yi babban program ɗin mu a Arewa, kun san sai mun gama rahotanni na banza zai ta fita. Ana ba mu, matata tana ba mu labarin wata mata yadda suka yi ta rigima da ɗan bijilantin. Yarinya ce, amma dole ɗan bijilantin sun sa ido, sun sa ido. Amma sai da saurayin nan ya sace ta. Ije ina lalata da ita. Har aka tsinto wandon shi da rigarsa. Ɗan bijilantin suka zo da ita. Kuma kiri-kiri ni sai da ido na i gani, i ga yarinyar ma da safe lokacin da za mu to, yadda na to, na ce, "Kai, wata yarinya kyakkyawa yarinya, ashe kyan ɗan maciji ne. Kai iska ce." Matasa masu aure da marasa aure, duka, har da manyanmu, mu duka, har da manyanmu ma, jikunanmu ba don zina da fasikanci aka yi sa ba, bisa ga littafin Korintiya ta ɗaya, Sura 13, aya 14. Ku riƙa rubuta. Sai dai ba ga abin lokacin da zan tsaya. In na yi nisa sai ku rubuta ku bani da ɗan sauran time. Hello. Don haka Ubangiji ya gina jikinka domin yi masa hidima, aikinsa, ba domin ka yi lalata ba. Abokina mawaƙin bishara, ka lura da wannan. Yau kun zo kuna hidimtawa, kai ɗazu da matasan nan suke rawa, ka manta su. Dan dai komai da lokacinsa ko? Da wannan ta burge ni, Allah ya sa muku albarka. Allah ya ƙara muku ƙarfi. In makiɗan nan suna kiɗan molo da gangan nan, ina gaya maka, ko kana zaune sai ka kaɗa ƙafa. Jikunanku ba an gina shi ba ne don fasikanci, don zina, amma an gina shi ne domin wannan hidima. Ku yi waƙa, ku yi wa'azi, ku yi rawa, ku ɗaukaka Allah, amma da zuciyar Allahntaka na Ruhu Mai Tsarki yana fishe ku ba tare da wata mummunan manufa ba. Kar ka zo kana rawa don ka burge budurwarka, ka ce ka iya, babu kamar ka, to fa kana yi a banza, kana cikin wofi ne.
Da Allah ya ba mutanen Isra'ila. Don haka muna faɗakar da ku matasa, mu lura domin samun ikkilisiya mai tsarki. Praise the Lord. Praise the Lord. Bari in yi gaba. Allah ya ɗau mataki a kan Abimelech duk da ba laifinsa ba ne, domin Allah yana ƙyamar zina da fasikanci da fyaɗe, bisa ga littafin Fara Sura 20 aya 9 zuwa 10. Wannan zunubi yana kunshe da sakamako mai tsanani mara iyaka idan ba mu tuba ba, mun daina yin sa ba. Sama'ila ta biyu Sura 11 aya 1 zuwa 17 da Sura 12 aya 14. Wannan zunubi, zunubin Dauda ne da ya yi zina da matan Oriya, ɗaya daga cikin mayakansa. Wannan zunubi ya jawo mutuwar Oriya da ɗan da aka yi cikinsa. Yau irin wannan hali yana tafiya a cikinmu yau. ‘Yan mata nawa suka rasa ransu ta dalilin yin zina ko fasikanci? Ana kashe ‘ya'yan da aka haifa ta wannan hanya. Wasu ma zub da ciki suke yi. Tambaya, watakila ko ke ko kai ko ke kin taɓa yi ko ka taɓa yi. Ka tuba in baka tuba ba, saboda ba wanda ya sani. Saboda wato ka ƙi tuba saboda ba wanda ya sani. Ka sani Allah ya sani, zai kuma hukunta ka. Praise the Lord. Bari ɗan yi magana a nan. Wace ce ta taɓa ciki? Na shege.
Addini ne.
Hello. Ya isa haka, ya isa. Kuna jin za a rasa ni?
Ba za a faɗa ba.
Kaga matsalar Kiristoci, a cocin mu na yi magana da aka karanta rahoto, ina jin za mu kai mu 400 ko sama. Na ga ba wanda aka sa a horo sai dai tambaya, ba wanda aka karɓa, sai na ce, kura ba nan kuna nufin duk mutanen Allah ne mu? Ba mu taɓa laifi ba. Praise the Lord. Na ce da yawan mu an tattauka hirme. Ɓoye zunubi. Wasu da yawa a nan da gaske ta taɓa cikin, ba ta taɓa samun fasto ba. Ta faɗa masa laifinsa ba. Ko kuma wani shugaba na ruhaniya domin ta tuba, amma yanzu tun da an zubar ta zama budurwa. Ko ba haka ba ne? Wannan ya taɓa cikin. Shi ma iya hanyar da aka ba da maganin cikin ya riƙe ya zube, shi yana ganin ya ci banza. Ba maganar tuba, wala maka tuwo baka ci banza ba.
Laptop ɗin nan kana in fankan nan ta hura shi, ka ga yadda abin da yake yi. Me?
Yasa da yawan ku ji da kyau. Bincike ya nuna mana matsalolin da ake samu a gidan aure, zina ce take haifar da. Yasa da yawan kun aure kuke ta fama da talauci. Fastocin ku sa su ta tafka zunubi, su ta daura aure da ciki. Ko ba faruwa ne? An yi aure wata 7 ta haihu, ɗa ba bakwai biyu ba, ina aka samu ciki? Likita ya auna ya ce ɗa cikinsa wata 9 ne. Kuma ka sa fasto ya shiga magani, ya shiga wajen gawo na shiga shirma. Ya rantsar da kai. Kun je an haihu wata 7. Kai in za a faɗa ta ɗauran masu auren na akwai wanda ta haihu wata 7. Kuma sun ƙememe. Ba su tuba ba. Ai da ta haihu sai ka zo ka je ka samu so gaskiya. Ni ne ciki kuma cikin kuskure, yanzu ina mafita? Hello? Isa za ku zauna malam ku ta fama da talauci domin rayuwa cikin zunubi, tafiya cikin zunubi, kana rayuwa cikin la'anar Allah. Komai ka taɓa, in mashin ka saya a ɓace, in kai noma ba auki, to Allah ya riga ya juya maka baya. Baka tuba ba. Zunubi ba wai zunubi ba ne illar damuwar mu, shine rashin tuba na gaskiya. Wata rana na zo kuma za a yi min rigar sirdi na mashin shekaru da dama. Sai wani mutum, kun san a gefen hanya ne wajen da ake aza motocin nan, ƙofar gidan sarki ne ko? Nan an mun an na zo na toka da mashin, ina tsaye dai safiya haka da Na tsaye da kaka ne, kaka irin na wajen watan 9, watan 9 ne. Kawai sai ga wani ya zo, ita wani mutum tabbatar zai ƙetare express ya tsallaka can Kano. To lokacin da ya yi abu, sai ga wani akwati ana ta motsi, akwatin na ta motsi. Har ya ɗora kafarsa ya hau ya zauna, sai hankalin shi ya kaɗa, sai ya gani motsi ake, sai ce kai, wani ne akwatin can? Yana tsoron ya taɓa. Ya ce kai, ko ma me bari ta. Yana buɗe ya kawai sai ga jariri kyakkyawa. An ya a tsakiyar kwalta. Jikin ba jakin ba. Ya zo nan da gudu, ni kaɗai samu da safe, inna lillahi, kun san irin salatin nan nasu ko? Ya ɗora hannu a kan ana ta buga salati, na ce malam me za a faru? Sai ya kamo hannuna, zo ka ga ikon Allah. Ni ne na biyu a ganin jariri daga shi ne. Ina buɗewa ina ga jariri jawur kyakkyawa a kwali. Muka tsaya muka yi tawaiwai. Sai na ce ɗauko shi, sai ya ɗauko. Haka na ce ai nan ƙofar gidan sarki ne, ya ce eh. Sai muka yi sallama, sai muka aiki wani ɗan almajiri, muka ce da Allah kawo mana sallama da sarki. Zuwa can sarki ya gama karinsa, sai ga wani bawan Allah yana rungume da kwali. Ina zuwa sai ya gaisa sarki da salati, ya ce kai me ya faru ne, ka gaya mun mana. Ya ce sarki buɗa. Sarki yana buɗa sai ga kawai yaro a kwali yana waɗan waɗan. Ko baya kuka. Shi ma ya gama salati ya runguma ɗa. Aka ce to, muka ce to yanzu ya za a yi? Muka ce to ya rage naka. Mu dai ga ɗana mun yi ne mun baka. Ka sai da naka. Ina jin babban wurin nan ba a taƙaice kafin ba wurin. Sarki ya ce to yanzu za a bi matakai. Amma kun san mata da yara, kan a ce kwabo matan sarki sun waje, mata zuwa suke. Wata mata tana zuwa, dama ba ta taɓa haihuwa ba, ta durƙusa gwiwa bibi tana roƙon sarki, ta ce ita tana son ɗa. Mai gidanta yana aiki ko aiki yake ko aikin ƙarfi yake a Lagos, aka kira shi aka ce ga abin da yake faruwa, ya ce tabba ana son ɗan nan, yanzu a turo man number account, zai turo naira 30,000, a nemi hakika a yi a yi masa suna. Ya ce to za a bi matakai, ya ce to zai sake ɗora bayan 30 ya turo naira 20,000, 50 kenan ko? Ya ce wannan duk matakan da za a bi na 'yan sanda na kashe kuɗi 20,000 a bi. Wannan kuma in an ba shi ɗa, ga kuɗin hakika nan da na raɗin suna. Praise the Lord. ‘Ya'ya ba uba. Yanzu ‘ya'yan shegu nawa ne a gidan mutane? Ba fa ‘ya'yan shi ba. Ko da yake na gode ‘ya'yan shegu, kaga iyayen nan menene? Ku ƙarasa. Iyayen nan menene? Shegu. Yau garin cire ciki da yawa. Sanin ku ne wasu an yi cikin an je an cire a asibiti, wasu ransu ya salwanta. Hello matasa, dalilin wannan koyarwa shine muna so wannan halin ku daina yin sa a cikin mu masu bi, musamman ƴaƴan ikkilisiyar Hekal, kai ba ma su kaɗai ba, ga dukkan Kirista matasa. Don mu samu ikkilisiya mai tsarki. Akwai da nake so in je, ni dai na ce a riƙa duba lokaci ko? Rayuwar malaman ƙarya waɗanda suke kawo mana masifa yau a cikin ƙasa, sun mai da zina ta zama ado, har ma suna yi a wuri mai tsarki bisa ga littafin Irmiya Sura 23 aya 10 zuwa 11. Akan wannan ina jan hankalinmu, mu waɗanda muka karɓi Yesu Almasihu, wannan wuri taro ne, wuri mai tsarki, bai kamata a samu mazinata ba, ko fasikai ba, ko ƴan luɗu da maɗigo.
Amma sai a samu wani gogon ya makale a kango ya lalata da wata, kuma ɗan bishara. Bai kamata ba, kai ko gidan wani ka je ka aikata haka, bai kamata ba. Ko kuma bayan hidimar nan da ka aikata, ka bi 'yan wani gida ka je ka lalata ta, bai kamata ba. Ko kin zo da mugun buri, ki cimma burinki. Mai yiwuwa ba ki samu sa'a a bukukuwa ba. Yau kina ganin za ki cimma burinki na iskanci. To bai kamata ba. Wannan za ki jawo mana la'ana da masifa ne a cikin ƙasa. Saboda haka mu mai da hankali matasa. Wannan yana jawo mana bala'i a cikin ƙasa. Bari ni gaba. Yau ana samun 'ya'yan Kirista suna kwanan gida, wato ya kama ɗaki ba shi da wani aiki sai yin zina ko fasikanci, ko ta kama ɗaki ba ta da wani aiki sai yin zina ko fasikanci. Wani aikinsa shine ya kama yara ya yi ta fyaɗe, ya yi ta yi musu fyaɗe. Don ganinsa ba su da ikon yin magana. Maganar Allah ta nuna mana duk wanda ya tara da wata mata in ba mata tasa ba, to ya wulaƙantar da jikinsa kenan. Bisa ga littafin Korintiya ta 1 Sura 6 aya 16 zuwa 18. Praise the Lord. A yau ana samun waɗansu su ne wa yara fyaɗe, ko a samu budurwa ta ɗau ƙaramin yaro. Hello? Jama'a, ɗan tayi tsaye ko? Akwai abin da zan faɗa, mu tashi tsaye, mu tashi tsaye. Ɗan ba mu chorus minti 2. Shugaban mawaƙa, ɗan ba mu chorus minti
Allah ya sa muna albarka. Praise the Lord. Na gode domin wannan time da. Bari mu dora. Na ce, abu na gaba, na ce mu lura a wancan zamani annabawa da firistoci ba su
Da sauran lokaci tun da kana da rai. Praise the Lord. Wannan littafi na Irmiya da na ambata, Kiristoci waɗanda suke hidimar Allah, waɗanda suke Lebiyawa da sauran masu hidima a cikin ɗaukakar Allah da yaban da suke a wancan zamani. Sai suka mai da Allah ya zama wurin zina, wuri ne wanda kowa yake baɗalarsa yadda ya ga dama. Maimakon ƙasa ta zama da albarka, sai ƙasa ta cika da la'ana. Yau shi ya sa a ƙasarmu Najeriya yau muna cikin yanayi da tsaka mai wuya. Mafi yawa laifofinmu ne, rayuwarmu ce, al'amuranmu ne, domin mun ƙi mu saurari maganar Allah, mun ƙi mu tuba. Kowa yana so yi rayuwa yadda ya ga dama. Nisa muke fama da wahala. Yau tambaya, kamar yadda na faɗa a cikin koyarwar nan, idan ke mazinaciya ce, kina ɗaya daga cikin wacce kike jawo a ƙasarmu Najeriya ko unguwarku la'ana. Idan kai mazinaci ne, kana ɗaya daga cikin wanda kake jawo a unguwarku ko ƙasarmu la'ana. Dole ne masu bi mu gyara. Nisa yan masifu sun mana yawa, ana ta addu'a, ana "Yesu, Yesu, ka zo ka taimake mu," amma kamar an shuka ruwa ko an shuka dusa, babu amsa. Kullum cikin muna ci gaba, amma yawanci ci gaban haƙan mai rijiya. Yau muna ta addu'a, yau ba abin da ya damu manoma irin arhan amfani. Ko ba haka ba ne? Ko ba in ka zo wannan yanayi, ina gaya muku, yanzu za ka ga mutum ya tafi shi kaɗai yana ta bankanu, shi kaɗai yana ta turanci, shi kaɗai yana ta lissafi. Domin dukkan bodar ya yi ya rushe, duk wani bodar da kai ya rushe. Don haka ina so 'yan ƙungiyar Bishara na ƙasar Hausa, muna neman canji, muna neman canji. 'Yan matanmu, muna neman canji. Samarinmu, muna neman canji. Da an ce maka yanzu, ina gaya maka, kwanan nan muka yi taron CAN. Da muka yi taron CAN, aka lissafa mun 'yan mata biyu waɗanda suke ciki. Ana ta marƙabu da samarin suna ba su ba ne. Ina so mu lura, yin family planning dan ki san kada ki yi ciki ba shi ba ne nasara. Kina jawo unguwa la'ana, kina jawo ƙasa la'ana. Maganar nan da nake, akwai abin da na gani da ido na, yasa ɗan mata nake cewa ku yi hankali. Na taɓa ganin wata yarinya ta dawo unguwa, ina tabbatar maka, ta sa jakarta za ta ɗauko wani abu, za ta zare, za ta ɗauko wa ɗan acaɓa kuɗi. Fusko wanda za ta yi sai ga kwandon shi fara wo gaba, budurwa. Kuna jawo ƙasa la'ana, ga ku nan kuru-kuru kuna kallo. Kuna ganin su 'yan mata waɗansu mata ne, ku kuna ganin fashion ne, wayewa ne. In ban yarda da saurayi ba, ba zai so ni ko ba zai aure ni ba. Wasu samarin kuna nan munafukai ne. Za mu je wurin in lokaci bai kai mu ba, in kuma lokaci ya bari, sorry. Za mu kai wurin da an ce an maka sa rana, budurwarka ta zama matarka. Wani da an kai goro shi kenan ta zama matarka. Sai ku je ku yi family planning. Yanzu wani an kai goro bana, ya san magani ko kuma isa wannan muna me ya damu ki ba an kawo goro ba. Ai ni yanzu na zama naki, me kuma ne naki da ba zan gani ba, ko za ki koye? Ita kuma tana ganin kada ta rasa ta samu, samari suna wuya, ko sai ta miƙa masa kai. Ina jin mun taɓa wani kansu akan irin wannan, ba zan faɗi wurin ba. Da muka yi kansu na wasu yara suka ce ai matsala a samarin ne. Hello samari, ƙarya ne ko gaskiya ne? Ƙarya ne ko gaskiya ne? Kun raba mun hankali.
Ba. In ba haka ba mun rabu. Ke kuma ganin kin kama sai ki miƙe kanki. Haka yana faruwa ɗan mata ko ba faruwa? Gaskiya ne ko ƙarya ne? Maso kana ji ba. Akwai matsala. Ai.
Magana da gaya miki. Tunda kuma amince Allah.
Wannan rayuwar ba halin Kirista ba ne. Ina so in ba ku nasin nan. Kafin ma in je gida ba zan kai ba. Ba zan kai wurin kuɗi na saboda na san tana da tsawo. Ina so ka rubuta littafin Farawa Sura 25, aya 1 har ya zuwa 23, ka karanta ko ba a nan ba. Wannan zai baka labarin Annabi Yusuf da matan Potifa. Me ya faru? Yau mun rasa maza ko matasa irin Yusuf, wanda an neme shi ne fa a kama shi da ƙarfi, an lallabe shi yaƙi, amma an neme shi a kama shi da ƙarfi. A ƙarshe ya samu da rigarsa ya gudu. Yau an rasa samari irin Yusuf. Ana samu ko? Allah ya sa musu albarka wanda aka samu.
Amin.
Eh, ku ji, ‘yan mata kuna da matsala ko a lokacin kuruciyata na taɓa marin yarinya. Wani lokacin ba shaidanu ne, amma masu yi fa. Na taɓa mari sosai. Mari a mare. Domin ɗan shekarun da muka mu ba mu san wannan sakarci ba, wasu dai sun sani. Ta ya irin su dai shashashai. Na kakkauɗa mata mari, a ƙarshe mun rabu gidan ba sallama. Na je gurin budurwa sai ya iska ce. Kun san abin da ta yi mana? A ƙarshe da hira ta kai hira, ina tabbatar muku, bayan na mare ta da ita ta goge a iskanci, muna ɗakin wani saurayi ne, wai ta ɗau wandon saurayi wancan mai ɗakin ta sa rigarsa, wai yanzu ita ta zama maza, mu mun zama mata. Saboda mun yi lalata da ita. Shi yasa muka baro gidan ba shiri. Yau ga sunan haka muke kallon ku. Praise the Lord. Ku mai da hankali. Wannan halin ba hali ba ne da zai kawo ɗaukaka ga sunan Almasihu. Kin zo ƙungiyar bishara, mai yiwuwa jiya kun kwana rawa, ɗazu an sha rawa, an jima za a ci rawa, amma rawa ta ƙare a banza. Ina amfaninta? Ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki. Samari wayanda kuke cewa sai ka taɓa tun da an kawo goro ko kuma an kusa yin aure. Wannan banzan hali ne. Hali ne da bai kamata. Ku bari. Ina masu kwana da dabbobi kun ganawa? Ku bari. Hali ne mara kyau. Masu wa mata fyaɗe, ku bari. Ku sani ku ikkilisiya ce ta Allah mai tsarki, wanda Allah yake amfani da ku. Kun sani mutane nawa Allah yake canza ta dalilin waƙan nan? Mutane nawa ne suke tuba? Mutane da nawa da yawa suna gane kuskurensu. Maimakon haka, amma sai mu zama mu kuma mun zama masu aikatawa. Mai bishara ana mishi bishara. An tuna mun wani abu. Shekaru da dama wata ran mun je bishara. Za mu yi karin safe. A cikin 'yan bishara sai wasu suka sace buredi. Za mu yi karin safe. Suka je suka sace buredi suka sayar. Kuma da tafiya ta yi tafiya sai da muka gane, sai da aka dawo gida, sannan aka ɗau mataki. Abun kunya yau sai a zo nan. Na gode har yanzu ban ji an ɗau waya.
Ya kake ganin 'yan matanmu yau? Ya kake ganin samarinmu yau? Ga wani kada gida biyu, ba zan faɗa ba don na son wuce. A ganinmu, waɗanne ne suka zama jaraba? Kuma aya ta ce bisa ga littafin Ayuba Sura 31 aya 1 zuwa 7, Mati Sura 5 aya 28. In ka dubi mace duban tunanin zina, ka yi zina. Hello? A bara na ƙwace gidan nan guda biyu ko? Gaskiya dressing maza baya kada mu ko yana kada mu?
Yana kada mu.
'Yan mata, ku miƙe tsaye. Ai kina da ciki ki zauna. Inda ciki ba sai ki tashi ba. Domin kada ki ji kunya. Hello? Ina shugaba na matasan nan? Ai na so na saba matasa. Wanda shugaba kana ba to wa zai taimake shi karɓa aika. Kai abin da nake so ku yi. Ina sakatare? Shugabanni na gundumomi, ciyamomi na gundumomi su fito.
Ke, kan na za ki abu.
Zan ba ku assignment da kuke bata lokaci. Zan ba ku aiki. Ku zaga mun 'yan matan nan, ku zo ku bani ansa, me kuka gani? Ku ne masu doka. Na ji kuna magana a kan dressing, a gyara dressing. Ku zaga ku gani. Ku zo ku bani ansa. Muna so matasan haikali su zama matasa masu tsarki, wanda za mu yi addu'a Allah ya ji, mu yi waƙoƙi na ɗaukaka Allah, Allah ya ji daɗi. Mu kau da magana a cikin ƙasa. Mu ceci waɗanda suka dulmiya cikin zunubi. Mu yi bisharar Almasihu ga dukan duniya, waɗanda ba su san Allah ba su san shi. Praise the Lord. Idan kun gama ku dawo.
Ya baka samu ba?
Idan kun gama ku dawo. Idan kun dawo zan sake ba ku aiki, ku dawo, ku dawo, 'yan mata ku zauna, ku zauna, ku zauna. Ku dawo. Zan sake ba ku wani aiki ne, ku jira, akwai abin da nake so. Samari ku tashi tsaye, ko kana da aure ka tashi. Ku zaga samarin nan su ma. Hello, ina gani? Eh? A'a, ku zaga su, ku zaga, ku bar su,
Kai ba saurayi ba ne.
Ku zaga samarin nan, ku kalle su da kyau.
Ai ku ba samari ba ne. Masu mata ne. Ai ku ba samari ba ne, ku ba samari ba ne. Ok, eh, haka ne, haka ne, haka ne. Kun yi. Ai dole a haska angwaye.
Ku ne ikkilisiya gaba.
Ai dole.
Ku ne shugabannin ikkilisiya. Nan gaba da ku za mu yi gadara. Idan kuka lalace, ikkilisiya ta lalace.
Ba ki haƙuri.
Idan kuka samu matsala, ikkilisiya ta samu matsala. Amma in kuka samu matasa masu tsarki, ikkilisiyar mu za ta ci gaba, sunan Allah zai samu ɗaukaka. Za a ga alherin Allah da ɗaukakar Allah a cikin ikkilisiyoyi. A cikin ku, ku zaɓi shugaba. Shugaba a maza, shugaba a mata, sai ku bani labarin abin da kuka samu, ku zo ki bayani a nan. Kun gane Hausa?
Easy, easy. Kai ka san wani respect ne
Amsa, maza ku zauna.
Na dawo.
Domin yaƙar waɗannan ɗabi'u marasa kyau, musamman mu matasan fekan, musamman wajen dressing, yana kawo sha'awar ido. Ina so ka rubuta littafin Galatiya Sura 5 aya 19. Galatiyawa Sura 5 aya 5, Sura 5 aya 19, sai ka rubuta ka karanta in ka je gida. Wata rana ina zaune a Makarfi tare da wani reverend, muna zaune a ƙofar garejin Ayuba nan Makarfi. Muna zaune sai na ga wata yarinya taguwa iya nan, gajeren wando iya nan, ba kallabi, ga ta doguwa, sotar sotar. Kai abu. Ni da fasto muka sha bakeriya. Kun san gefen akwai ‘yan acaɓa ko su ko sun layi abun. In kuka ji maganar da suke ga reverend gani kawai sai dai mu sha bakeya. Sai dai ta ce kai ai arnan nan ‘yan iska ne. Abin ya kunyatar da mu. Wata rana muna zaune kuma sai ga wata ‘yar fasto ce ba. Eh, me kuke cewa mata in kun wanke kan nan kun samu kumba da kuke ce da shi? Mene? Kun wanke ta sa kumba ya ta san ta kulle shi da kumba ba ta wanke ba. Kafin ki bushe ta wanke. Eh? Kumba ake cewa ko me? Ta sawo kan nan nata ta taho ba kallabi ta sawo ta banzan taguwa ta sa hannu suke. Wai a ta san ba su. Wai ta zo za ta gaida. Ni dai gaskiya juya baya ne. Ban ansa gaisuwa. Eh, da fasto in kuka gama gaida ita na ce baba ka san ta ne? Ce wallahi abokinsa ce. Sai na ce amma gaskiya baba ba kyauta. Na gaya mun magana mai zafi a wurin. Na ce ƴarka ka je da ta fito. Wace bishara kuka yi a nan? Akwai wani gu da nake so mu karanta da zan kai shi a cikin koyarwa. Na gode maka. Bari in faɗe shi na gane amma ko ban kai wurin ba akwai koyarwa a hannu. Ya ce mata wajen sutura ko? Ku sa suturar da za ta ɗaukaka Allah domin ku zama da kawaici, domin rayuwarku ta zama ibada abin koyi ga marasa ba da gaskiya. Hello? Nasi ne akwai shi a cikin wannan koyarwar ta ban kai wurin ba. Yau me yake faruwa? Me yake faruwa? ‘Yan matan mu ga kunan sai a hankali. Ana magana irin a tas ɗin nan kwanaki an sa mutane sun askin dole, ina bai zo nan ba.
Ya zo.
Muna Kaduna muka ji labari. Wa'azi bai sa kun aske ba, amma mutuwa, tsoron mutuwa, a raba ku da duniya ya sa kun aske. Bincike, bari ɗan yi magana sannan ba da tambaya. Bincike ya nuna mana cewa ‘yan mata, bari mu gaya muku wani sirri, ku yi hankali da batun sa attach. Bincike ya nuna mana cewa yawanci da kuka ga wannan attach hakika kayan aljanu ne su mami wata. Kuma dalilin da isa kuka samu alheri da kuka in kun sa baya kare ku. Dalilin shine saboda sunan Yesu da kuke ta kira kullum. Bincike ya nuna idan ba al'ummiya, wato matar da ba ta da Yesu mai sallah ta sa, ina gaya muku dandanan take haukacewa. Kuna gane ko? Yasa muke samun matsala da ku. Yau ba wada za mu tashi mu kan a ce online za a yi a nan. Kuma a tsaya mu kira Yesu da gaske, ka ga inda ‘yan matan nan za su yi ta kundin bala. Wasu ma haukacewa za su. Na je program namu a Tudun Wada na yi kuka. Lokacin da aka ce masu marasa lafiya su fito, an zo an cika filin nan dan ba namiji guda ɗaya sai mata. Da muka daga hannu muka fara kiran iko na ruhu da wuta ta sako. Ina tabbatar maka kawai gurin nan nema suke su kisa faro. Daga mai tafiya mahaukaciya sai wacce za ta yi kundin bala sai wacce Ba dole ba ne mu gaya. Wata yarinya an je wata addu'a, an gayyace mu, mun je, an mata bugu, an mata bugu, fastoci ma sun gaji. Ina kallon yarinya sai na dariya, na ce, "Dalla ku sake ta, ba aljani ba ne." Haka za ka ce, "Kai, waya za ka ce ba aljani ba ne?" Ce, "Fasto Reverend, ka yi haƙuri, ka sake ta." Sannan yan ƙungiyar addu'a suka zo suna ta ma suka gani da kansu, na ce, "Ba aljani ba ne, ku sake ta." An sake ta, ta tashi za ta lafka da gudu. Sai na ce da bana ɗaure mun ita. An yi haka malam, ka ɗaure ta. Na ce a kai ta ofis na fasto, aka kai ta, na ce kwanta nan. Sai da kowa ya gama haukansa suka gama buge-bugen su, na ce ku barta. Sai da kowa ya gama hirmansa, sai na ce, "Ke, tana kalle ni." Sai na ga ta fara mun ido. Kun san abin da ne mata? Na zauna na haɗa, na samu littafi da hannuna na fasa mata mari. Sai na ga yarinya, na ce, "Sake kallo na." Sai ta kalli. Dalla ta ki ɗaura zani. Sai ta yi zaman ta ɗaura zanen ta ɗaura kallon. Na ce, "Ki shiga ki sha rawa. A sake ganin ki wani aljani ta buga. Ke ce aljani." Ga wannan zuwa can kawai sai na ga ana kiɗa kiraya irin wannan, kawai yarinya ta zaga. Sai mutanen da suka ta suka ce, "Wai malam ya kai, wai ya aka yi yarinya can na ga ta warke tana rawa?" Suka zo suka kewaye ni, "Wai ya aka kai ma kana addu'a?" Na ce, "Ba ruwan ku, na ku ministry din abin da ya koya muku kenan. Ku ta rikitar da jama'a suna ta kundin bala, ku kuna ganin kun je addu'a kun ci nasara. Wani abin shirme ne kawai." Sai a je ta ɗauko wata nan, ita ta je wani program ɗin ta sha kundin bala. Sai na ce da ita, na sha haka saurayin ki zai zo ya so ki, zai auri da aljana. Shi ne ya tana. Kuna wasa za ku auka a cikin masu addu'o'in ƙarya. Ki ta sa ku kuna faɗuwa, wasu da ruhun da suka zo. Ki ta bugar da ku. Hello. Bari in aje wannan sa'i, dan na shiga wannan sa'in kuma na shiga wata koyarwa. Ina da koyarwa a sashin addu'a, ina ganin har abin za ka same ni sama da 10. Mun samu training a Jos da kuma wasu wurare. Aikin mu kenan addu'a. Mu ko ba wai addu'a muke aljanna ya fita ba. Kai da gidanka za mu koyar ka yi addu'a, gidanka ya samu yanci. Ba ruwanmu da mu maka addu'a. Kai za ka yi wa kanka. Mu koya maka yadda za ka yi wa kanka. Ba mu sai maka wahalallu. Kai ta wahala ku ana zuwa gari garin ku ana ba ku wahala. Allah shi kiyaye. Ina ga zan tsaya a nan. Praise the Lord. Praise the Lord. Zan iya ba da tambaya ko na cinye ta? Ina shugaba? Na ga tun da an rubuta mun saura na minti 30. Ina da sauran minti na? Hello. Jama'a, ta ba Yesu. Ko akwai masu tambaya? Zan irga, amma ba na so wata ta haifar da wata. Iya wa'inda muka irga shi kenan. Kar ka ji daɗin labarin ba da amsa wani kai ka kirkiro taka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai kenan. Ku ɗaga sosai saboda ni daga inda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ina da bakwai mata, takwas. Haba mata, ku ba ni kunya. Ku ne runduna ba na gode muku, Allah sa Ba ta takwas, mace sai ɗaya za ta tambaya.
Su ne aljanu. To tambaya za a yi, mata ko suna tambaya ce babu ya ce su ne aljanu.
Ga shugabannin.
Sai dai su ce kamar suna ji, a ba sa ji mata.
Bari mu faro daga can. Amma ba ka yi mun tambaya akan koyarwar da ne in ka tafi daji to ba amsa.
Komai ya yi tambaya.
So, a kan tambayar zan yi.
Ɗan kauce na Julius.
Kan magana ne mai matuƙar amfani, wanda dama ya kamata a ce an same shi. To tambayar da zan yi shi ne, idan a cikin ƙungiyar mawaƙa Allah ya baka wani zarafi, har ka samu kai irin wannan, kai koyarwa kamar wacce ta shafi haka, sai ka yi magana a kan, ka san akwai inda idan suka je wurin 'yan mata, Lokaci a cikin ƙungiya, ko a bari sai an shirya irin wannan taro haka sannan za a yi ta? Shi ne tambaya na.
Wannan ai saboda a ɗazu na ce wai wannan guda biyu ce ko? Na ce in a yi photocopy a tura kowane ciyaman na DCC. Ciyaman na DCC ya tura kowane na LCC. Na LCC in kun yarda ma kowane mamba in mallake ta. Ba ma a koyar a ƙungiyance ba, in mallaka. Kun ga tana da faifofi guda huɗu ko? Kun ga duk faifa ɗaya ₦50, kaga jaka ɗaya ne. Kuna gane ko? To in kuna so, ko ni in na area mu suna so, akwai su je su mun magana, zan ba su kwafi ɗaya, su je su photocopy, su sai wa da mambobinsu. Hello? Ba laifi ba ne, ba ma wai batun a koyar a church ba. Ana gane? Mun yadda ma kowa ya mallake ta ya koya a gida. Allah ya taimake mu. Ina ga na wuce wannan. Sai na kusa da kai kamar na ka wannan. Ko kuma
Hallelujah. To, ina muku baki ɗaya. To, ni tambaya ta a nan ita ce, idan ya kasance ni ina da mace, to sai idan har mun yi kamar shekara 10 haka da ita, ba mu samu haihuwa da ita ba. To, sai kasance ni kuma ina da wani amini nawa wanda muna tafiya da shi. Akwai lokutan ma da ta iya yiwuwa ta shi ma dai tare muka je muka yi, muna yawan zuwa gunta da ita, shi haka har kai ga aure da ita.
Haka ne.
To, sai ta nemi shawara cewa to, tun da kai ba ka haihuwa, me zai sa ba za ka tuntuɓi abokinka, zo.
Ba zai yiwu ba.
Sai ce to, abokinka ya zo ya kwana da ni. Hallelujah.
Ya ba ka da hankali.
Ya zo ya kwana da ni. Sai ya kwana da ita. To shi wannan abu a ya yake? Da yardarta ya zo, ni ma da yarda ta kuma ya zo. Na gode.
Hallelujah. Praise the Lord. A kan tsaye ba daidai ba.
Ba daidai ba ne.
Shi ya sa muka ba wa Allah zarafi ta yi ikonsa. Ba daidai ba shi amsa.
Malam, ka goyi bayan aikata zina, kai ma kana da kamasho. Ba daidai ba ne. Sai waye? Akwai wani a nan ina zuwa ku kanku zan zo kai. Can kai musu kai wa ya ku riƙe. Akwai wata budurwa da ta daga hannu, ina so in ji muryar mace. Ina take? Budurwar nan da ta daga hannu tana ina? Ga ta nan. Ga ta, ɗan iya ko?
Hallelujah. To ni zan yi tambaya guda biyu. Ta farko tambayar da zan yi. Yau ni ce na ta aikata zina da Sai ya zo ya aure ya bani.
Ba na baki ki riƙe mun.
Sai kuma na gane cewa lokaci ya yi da ya kamata in bar wannan rayuwar. Shi kuma ya yi aure. To sai yana ta bibiyar rayuwata. Yana ta bibiyata. Shi fa ya yi aure amma yana ta bibiyar in zo mu sake wannan aiki. Kuma dukkan wanda
Hello, ci gaba, ina
Dukkan wanda ya zo wurina zai nemi ya samu hanyar da zai je ya kai mai rahoton cewa ai shi ya taɓa yin amfani da ni.
Ta ba yadda ya kamata. So amma ni amsar da zan bayar a biyu ne. Kun ga saurayi, saurayi ba ya iya taɓa ɓoye halin shi. In dai tsakani ga Allah za mu faɗa, in dai saurayi ne zai zo gurin budurwa, zai wuya ya shekara ɗaya ba ki san asalin halinsa ba, ko kuma ba ki san asalin tafiyar da. Mun gane? So yanayin yadda ya zo zai nuna mai, ke kuma za ki iya gane yanayi shi ne zai nuna miki ki iya gane cewa wannan mutumin ga hanyar da yake so ku yi rayuwa har zuwa wani lokaci. Kin gane? Yanayin shi ne zai nuna shi.
Praise the Lord. Tambayar ta farko, bari ba da amsa. Ko ka fahimta? Wani za ka magana? Eh? Bari ba ta amsa ta farko. Ko ka fahimta ne, ciyaman? Eh. Wani ta farko na fahimta. Bari magana akan abin da na fahimta. Tambayar da ta shi ne, tafiya nake da saurayi har yaudare ta, har ya kwana da ita. Sai bayan ya kwana da ita kuma ya yi mata magana da niyyar su yi aure. Sai daga baya sai ya bar ta, sai ya auri wata. Da ya auri wata kuma sai ya dawo yana sake bibiyar ta ko? Don ya sake tafiya wancan tafiyar su ta da. Kuna gane ko? To dama abin da nake so in magana shine, ‘yan mata, ku yi hankali. Yawanci wanda i san ki ba shi ne yake aure ki ba. Ki lura, duk wanda zai san ki, ya san ki, in ba ki hankali ba, ba zai aure ki ba. Illa kuma da ya auri wata zai tona asirin ki ya hana ki ki samari. Da zarar wancan zai je, in ya ji labari ko dangantaka ko abota, ba ka rabu da yan nan iska ce, sau nawa na kwanan ita. Kaga magana ta yi ne ta lalace. Ina so ku lura da wannan. Kuna ganewa? Wannan idan mataki na farko da za ki ɗauka shi ne in kin samu kanki a haka. From now, da kika bari, ya aka kika bari? Shi ne abin tambaya. Akwai zunubi na tuba wanda yake kai da kai ko kuma kai da wani mai sirri ko fasto, fastocin ma ana samun marasa sirri, ko ba haka ba? Kuma akwai mutum wanda yake kuna tafiya a cikin ruhaniya da shi mai sirri. Za ki zo ya taimake ki da shawara. Bayan shawara zai ce ki fita tafarkin wancan tsohon saurayi naki, tunda ya yi aure, babu wata mu'amala tsakanin ki da shi da ita. Na biyu kuma, kar ki sake aikata zina. Wanda kuma kika aikata, to ki tuba tsakanin ki da Allah ya ɗora ki a condition matakin da zai taimake ki. Na uku kuma, ki ci gaba da addu'a Allah ya miki tanaji mafi menene, mafi alheri. Kina gane ko? Allah ba zai yashe ki ba muddin kin tuba na gaskiya, kin bar kuma wancan halin. Kina gane ko? Amma in kin yadda kun ci gaba da mu'amala, to kaga maganar da yake faɗa a kanki za ta ci gaba. Kuma a ƙarshe la'ana za ta hau ki. Amma in kin bar wancan hali kin koma ga Allah, Allah ba zai yashe ki ba. Zai miki wani tanaji na alheri. Allah ya taimake mu duka. Wata tambayar ko magana? A'a, bari mu dawo nan. Ba shi mai. Ai mun kusa kammala, ina ganin ya ce na.
Hallelujah. Yawwa, ni baba, ina ganin kwanaki mun je taron ikkilisiya. Zan yi magana ne akan attach. Sai matata ta ga wani attach mai kyau. Sai ta saya, ina ga kamar 3,000 ne ko ya ne hulan attach. Asalin hulan ne kawai sai dai su kifa. Hallelujah. To yanzu baba, yaya kake ganin za a yi da attach ɗin nan idan na koma? Za a kwashe shi ne a ƙona ko ko dai za a yi yaya ne?
Hello? Muna ji da kyau jama'a? Saurare mu da kyau. A wannan nasi ya ce kada adon ku ya zama na adon kitso kawai. Amma ku yi ado wanda zai kawo ɗaukaka ga sunan wa? Ga Ni a ra'ayina nake magana, amma ba zan je in saka faɗa da uwar gidanka. Amma ana maganar ƙofar Allah, Allah ba zai halicce ka ba ya baki gashi, wai ki ce na Allah bai ba, ke za ki ƙara da naki. Wannan mutunci ne, rashin godiya ne. Ko ba haka ba? Ya yi ka gajere sai ka ce dole sai ka zama dogo. Ya yi ka baki sai ka ce sai ka zama fari. Ba haka muke ta fama da bleaching ba? Wannan rena halitta ce ta Allah kuma zunubi ne. Yadda Allah ya baka ka bar halittar ka haka, ka zama da tsafta, ka sa abubuwan da za su ɗaukaka Allah, ba za su kawo ƙasƙanci da sunan Allah. Na biyu kuma, ina roƙon ku, ba wai maganar wasa ba. Wasu abubuwan illolin da muke samu irin wannan saye-sayen, kai, ku ji da kyau. Kwanan nan mun yi wani muƙabala, ko in ce muna hira da mutane, an je da wani irin abu a garinmu, kila an muku kambun nan na jini. Ko? Ina gaya muku mun samu dambarwa da mutane. Kai da magana ta kai magana, muka shiga muƙabala da mutan gidanmu, an kama a sa dambe. Na ce na gaya muku zunubi ne kuma ƙetare shari'a ne, in ba ƙarya ba ka je ka duba tun a mutanen da suna ba da hadaya amma ta awaki da kaji. Yesu ne kaɗai ya ba da jininsa hadaya. Kai kana ƙato ka ba tsafi hadayarka don wata biyan buƙatar kanka. Wannan mummunan zunubi ne, kuma in ba ku tuba ba la'anar Allah sai ta hau. Inda kai a nan ba faɗa. Ba wai Yesu ya riga ya zubar da jini domin ka. Ko a tsafin da, ku je ku tambayi tsofaffi. Ku je ku tambayi yanayin kan gida, kun taɓa jin an yanka ma mutum? Ko wani ya tsaga jiki an zuba jininsa? Amma suna yanka kaji, suna yanka raguna, suna yanka awaki, saboda su yi hadaya ga tsafinsu. Amma yau zunubi ya haɓaka, sai da jinin mutane za a ba aljanu hadaya su ba ka fawa. Wannan wani irin aiki, Allah shi kiyaye. Aka ce akwai wani zobe, idan za ka samu matsala za ka ji zoben yana motsi, wai yana maka ƙaiƙayi. In ka yi goyon ɗan acaɓa, ka goya ɓarawo, motsin nan zoben zai iya motsi yana gaya maka. Kai da Allah.
Gaskiya kuwa.
Yanzu ka ɗauro akwai shi aka shi kuma ɗan ƙungiyar bishara ne. Allah shi kiyaye, malam yi tambayar ka.
Hallelujah. So kafin yi tambaya ta, ba wani amsa shi ya ce wai attach ɗin nan wai ya zai a ajiye shi ne ko a ƙona shi? So saboda abin da yake gudu shi ne baya son ya gayyato wa matar shi aljanu sanadiyar ta yi ado. Wannan attach ɗin a ƙona shi ko a san yadda aka yi da shi? Mun gode. Sai mu officer.
Ko ka san akwai amsa.
Hallelujah. Amen. So ina da tambaya guda biyu, kuma tambayoyin masu ɗan sauƙi ne. Tambaya ta farko kuwa ita ce, Baba, ɗazu ka yi wata magana, ban sani ba ko ban fahimci abin da kake cewa ba. So ka ce da fyaɗen da aka yi ta ƙarfi da yaji.
Nassi ne ya faɗa, ba ni ba.
Eh?
Nassi ne ya faɗa.
Ok, nassi ne ya faɗa. Da wanda aka yi, so ban saurara sosai ba, da wanda aka yi ƙarfi da yaji, da wanda aka
Bari in fassara maka.
Yauwa.
Gane sosai. Idan yanzu na fi ƙarfin wata yarinya, na je neman ta da ƙarfi da yaji, to ita yarinyar da na yi wa ba ta da laifi, ni ne da laifi. Amma yarinyar da ta balaga ta yarda na yarda, shine a dokar Isra'ila duka ake jefe su. Ka fahimce ni? Ka gane manufar? In ita ta yi maka ƙarfi da yaji, ita hukunci ya hau.
Hallelujah. Amen. So Baba, tambaya ta ta gaba, da yake an taɓo ɓangaren matasa, 'yan mata da kuma samari. So Baba, kwanaki sai na ga wani masallaci yana tambaya ba. Ya sa a Facebook yana tambaya da cewa ya ɗauko budurwa Kiristan, ya ɗauko masallaciya, ya ɗauko karuwa. Bari mu ce karuwa saboda dressing ɗin su ne. Sai ya ɗauko ta, wannan tana da hijabi, wannan kuma ga dai irin shiga dai haka dai. Wannan ma ita ma ga shigarta.
Abin da yake tambaya ba shine, wai a haka ake cewa ana yi wa Yesu ibada. Tambaya na shine ba, baba, a zamanin da muke ciki da yake mun san da cewa zamani yana ɗan caccanza waɗansu abubuwa, yaya ikkilisiya take ƙoƙari da goben matasa? Dalili ko shine, amen, akwai wani abu da nake tunani shine bin Yesu Almasihu nan gaba, idan ya zama da cewa wa'azi kawai za a zo a yi, zai kai matakin da kila maybe da ka zo kana wa'azi, kila za a gane da cewa wannan ayan mun ji ta wancan wa'azin irin shi aka yi a wancan shekara ta wuce da shauransu. Amma misali idan da a ce ikkilisiya za ta yi wani abu a aikace, a ce in aka ganka kayan kaza kuma da yarjejeniyar iyaye da ikkilisiya, kamar bari mu yi magana a reshen ikkilisiya, kila maybe wasu abubuwa da za a samu sauƙin su. Tambayar da nake yi ba, wannan shiri ake yi domin gobe ikkilisiya idan irin wancan abubuwan suka kasance lokaci ya yi?
Praise the Lord. Na farko, ga shiri yanzu ana koyarwa. Ko ba gaskiya ba? Na biyu kuma, na san ikkilisiyar mu akwai department da ta buɗe, shi sa tarurruka take ɗaukar mataki, take kuma shirya kan magana. Muna gane ko? Da koyarwa ta hanyoyi daban-daban. Dan gaskiya ni ba zan rena ikkilisiyar mu ba, na yaba mata akan yadda take horar da jama'a yadda ya kamata. Muna yawo muna ganin yadda yanayin waɗansu mutanen da kuma yadda suke tafi da ikkilisiyoyinsu. A ƙirƙiri ƙungiyoyi waɗanda za su kawo ɗaukaka ga sunan Ubangiji na koyarwa da training. Na biyu, akwai wasu department na waje irin su African Services, suna shirya koyarwa da kwasa-kwasai iri daban-daban. Akwai hanyoyi da dama. Abin da yake ɓata min rai shine yawanci in ka shiga African Service sai ka ga ɗan ECWA sun fi yawa. Kuma da na shiga na gane ma abin ko da ake ya ko daga ECWA na kowa da kowa ne, ba wani ECWA ba. Kuma ina gaya muku, mu in muka shiga yadda ruhaniyar mu take ta sha bamban da tasu, saboda irin horon da muka samu a ikkilisiya. Muna gane ko? Yawancin mu muna ja da baya. In an zo kamar program wani bita ko wani abu, matasan mu ba za ku sa kai ba. Sai ka ga majority mata ne, ko ba haka ba? Kuma da abin kawai fashion, abin wahala ne, ɓata lokaci, kuma ba haka ba. Bari in gaya muku wani sirri ga African Service. Idan ta kawo bita nan, ta ganka, kun san akwai attendance na suna da take ɗauka da lambar waya. Sai aka kuma yi ta unguwa, sai ta kuma ganin sunanka. Sai aka kuma yi a can, sai ka kuta zarafi ta ga sunanka. Anytime suna nan suna duba. Wata ran ba zato ba tsammani sai ka ji an kira ka wata course ko a Jos ko wani abu. Muna gane ko? Amma duk rayuwar da zaka banzantar da abu kawai, matasan mu kuna da matsala. Na gode muku Sabon Rai, gaskiya maza kuna ƙoƙari a ta sashen nan. Kuna gane ko? Allah ya muku albarka.
Amin.
Amma yawanci a wani department din gaskiya kuna da matsala. Yau addu'ar tsakiyar mako ga baba, mafi yawa ban san nan ba za ka ga mata sun fi menene yawa. Binciken Littafi Mai Tsarki za ka ga mata sun fi menene yawa. Ko ta yaro har yanzu za ta so ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka wayannan abubuwan dole mu ɗau mataki. Dan uwa, kana jin magana da nake ko? Wayannan abubuwan za su haɓaka mu, ikkilisiya kuma za ta ci gaba. Shi sa ɗazu na magana na ce ku kafa, ku sa kai akan karatu. Ku sa kai akan karatu. Yanzu Bible study ɗin nan na ɗan jijji ku duka, ko ba gaskiya ba? Yanzu a ce muna da masu digiri wanda suka yi digiri, wani suna da diploma, yawanci ai su za su hira da Bible study, su kuma za su yi koyarwa. Wanda ya karatu, suka yi karatun nan, sai ka samu different da wanda bai karatu. Wasu abubuwan za su koyar da mu, amma su kirkiro wasu abubuwa da za su taimake mu a ikkilisiyance ta dalilin iliminsu. Don haka mu mai da hankali akan karatu. Allah ya taimake mu. Ina ga saura nan da rage. To, ni ba ku ne da lokaci. Ku da ku kuke da akwai saura nan. Ba wata bace ta haifar da wata. Dama da wancan ko? To ba shi. Ya haƙuri, a ɗan yi baya shi sa. Hallelujah.
Hallelujah. Ina da tambaya, ina wani abu ne da ya shige mun duhu. Kuna ji na?
Ina ji.
Yawwa, tambaya ta a nan shi ne, mun ji cewa a Bible an ce jikin mu haikali ne mai tsarki, duk wanda ya ɓata shi ya ɓata haikalin Ubangiji ko?
Haka.
Ta wajen zina kenan.
Sai na ce, kai, wannan yarinya ta kai ga kuwa. Kai kuwa ka sadu da ita za ta yi daɗi. Hello! A ce ni ɗan iska ne, ba na son gwada wani. Kana ji na da kyau? Ga yarinyar nan na kalla da ake maganar zinar zuci. Sai ta wuce na ce, kai, ai ko wannan yarinya tana da kyau, ta kai yadda ta kai. Ina ma zan samu sa'a kwana da ita. Za ta yi daɗin kwana da namiji. Bari tambaye ka, daidai ne zunubi ne ko ba zunubi ba? To me ake nufi da na kwana da ita ne? Amma bari tambaye ka, ya zan kai ka wurin da za ka je, kai ki zauna. Kuna ji ko? Bambancin da ake magana kaga ya sha bamban da wanda ni yanzu na kwana da ita face to face, akwai difference. Bambancin shi ne, akwai zina wacce ni na kwana da mace, ya kamata in ka kwana da mace akwai matakin tuba. Yasa aka ce koyaushe ka zama mai roƙon gafara ga Allah saboda irin wannan tunanin na zuciya. Domin kowane ɗan adam ya kasa. Aya ta ce kowa ya ce bai da zunubi rudin kansa yake ko? Gaskiya ko ba ta ina ba ta. Dole ne a samu kuskure. Amma ya sha bamban da za a ce na ji wa'azi, na ji koyarwa, kamar nan a filin zan je kama da wani dumu-dumu kwana da ita. Sai kuma in zo ina rawa, akwai bambanci. Wannan zunubin ya kamata ka bayyana shi gun fasto domin ɗaukan mataki. Domin in baka bayyana shi gun fasto ba, ina gaya maka da wuya ka fi ƙarfin zuciyarka. Ko ka tuban zuciyarka sai ta buga maka duk yadda ka haɗu da yarinyar nan sai abin ya yi. Amma akwai mataki na ɗaya, shi zuwa gurin fasto akwai abu biyu. Na farko akwai counseling, wato zai ƙarfafa ka, ya gina ruhaniyarka domin hankalinka ya rabu da wancan tunani. Amma personal kai kaɗai ko ka tuba zai wuya kai ka iya wa kanka wa'azi. San kai ne. Kuna gane ko? Amma irin wannan rayuwar tun da ba kai aikata ba, addu'a da roƙon Allah da kuma kau da kai za ka kare da abin da ya taimake ka. Na gode maka. Mu tsaya haka ko mu ƙara sa?
Hallelujah.
Ku yi haƙuri ko? A tsaya haka ko?
Masu bi na duniya mu mai da hankali, za a hukuncin Allah. To, ni zan ɗan yi magana game da 'yan mata da ake ta magana. Magana ta gaskiya, wajen zina, ɗa namiji ya fi 'ya mace aikata zina. Dalili na shine, yanzu mazan da suke cikin cocin nan ba su yawan 'yan matan nan ba. Ko ba gaskiya ba? Ɗa namiji guda ɗaya in dai ya fara zina zai iya lalata 'ya mace 10. Kowa idan an tashi maza ana magana da an maganan mace, sai a dinga tafi. Kuma idan na je na lalata 'yan wani, zagewa nake na gaya wa wani, ai 'yan gidan wani 'yan iska ce, shi ma ya ita i lalata da ita. Ni gani nake magana ta gaskiya ta wani ciyaman namu Gero, Allah ya cece mu. Al'amuran rayuwa sai dai addu'a, amma lalle maza sun fi mata laifi. Idan ka ƙirga mace 10 daga wayan yanzu, in kana yawan zina, sai ka lalata mace 10 ko 15. Ita kuma ta sadu da kai tana son ka, ta nuna tana ƙaunar ka, za a yi aure, sai ka lalata. Har akwai yanzu, sai a kai goro tun da wuri. Can baya ba haka aka yi ba. Shekara ta 11 da aure, har shaida lokaci ya kusa kurewa ba a kai goron ba. Idan ba a kai goro ba, na zo zan yi wani abu da ita ta nuna ba ta yadda ba, zai kuwa. To yanzu sai a ce a je a kai goro, a je a yi test tun wajen wata 10. Sai a inga matsarta tana ƙi, to tana so na an kai goro, manyan mu sun sani. Ina matsarta tana ƙi, har na lalata ta, in ji ba na sha'awarta. Allah ya taimake mu.
Ƙarfafawa ne gare ku. Akwai wani ne ko an gama?
Hallelujah. To,
ƙarfafawa ne wannan, ba amsa, ƙarfafawa ce. Don haka matasa mu yi hankali. Ka sani in ka ɓata 'yar wani, kai ma za ka haihu ko?
Hallelujah. Ni ina da ɗan gajeren tambaya ta ce kamar haka. Baba, idan aka ce mace mazinaciya ce, namiji ma mazinaci ne, har ya kai ga sun saduwar da har ciki ya shiga tsakaninsu, har aka ce ya bayyana a jama'a, har an kai su ikkilisiya an ba su horo, har ya kai ga an ba su horo, ikkilisiya kuma ta ba su horo sun amsa, har sun kai lokacin da an gafarta musu horonsu an sauke su. To tambaya ta ita ce a nan, har a sama ba hukunci, an riga an yafe musu kamar yadda a duniya a yafe musu, ko kuma da hukunci a sama?
To ai dama ɗazu ne magana, laifin zunubi rashin tuba na gaske. Ka tuba ba ka da matsala. In duniya za ta kalle ka da fuska kowace iri ce, wannan ka saki. Kana gane ko? Ba ka da wata matsala. Ma dai a riƙa jira tukuna, sai a ci gaba da yi. A ka'ida.
Hallelujah. Ni ma zan je tambaya ta kai tsaye. An yi magana akan zinar zuci. So zan yi magana da yake ni saurayi ne ko ba yi magana ɓangaren samari. A ɓangaren zinar zuci, ina son in gane zinar zuci tana da limit. Dalilin da yasa na ce haka shine, daga lokacin da aka haifi yaro akwai wani age da yake kaiwa yana iya jin sha'awa a cikin zuciyar shi, ko kuma in ce alamu ya nuna ya yi mature. So wai wannan sha'awar da ake magana, idan kana saurayi, ita ma tana da limit, yayin da kai aure za ka iya daina jin wannan, ko ya kenan?
Hallelujah. Wai sha'awa yana da minute ko yana da second? Limit.
Lokaci.
Iyaka. Baya da iyaka. Baya da
Na fahimce shi, wato akwai wasu shekaru da zai kai ya fara jin sha'awa daga yarantaka, akwai level da zai kai ya fara jin sha'awa.
Akwai balaga ai. Ko? Kaga yaro yana haka, ba ruwanki. Amma akwai wani stage da namiji ko ƴa ta mace za ta kai, sha'awa ya ga iya yanzu. Akwai age.
Ina nufin sha'awa irin kamar ni a matsayin saurayi zan iya ganin wannan yarinyar in ji na sha'awa, kamar in ji in kwana da ita, sakamakon irin ba ko kuma haka abin ya dinga zuwa. So wannan aure na iya kawo wannan abu. So shi ne nake tambaya, yana da limit, za ta iya yiwuwa idan mutum ya aure jin wannan abu ko kuwa?
Hello, kuna ji ko abokanai? Mu bar Ruhun Allah ya zauna a ciki. Amma in ka bar Ruhun Shaiɗan ya zauna a cikinka, za ka gani tun mutum bai yi aure ba yana sha'awar mata. Ya zo yi aure, bai bar Allah ya yi amfani da shi ba. To har ma yanzu yana da aure, za ka gani yana mai yana ci gaba. So lallai sai ka bar Ruhun Allah ya shiga cikinka, sai ka tuba. Amma ba ka bar Allah ya aiki da